بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، ولا عقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد، ‘yan uwa musulmai, jagorori da mabiya, al'ummar garin Yabo a farko da kuma al'ummar da suke wannan yanki na Sokoto ta Yamma, ƙananan hukumomin da suka ƙunshi wannan yanki gaba ɗai, mahalarta wannan taro da ma wanda sauti yake kaima da wanda karatu zai isko daga baya ta kafafen isarwa, duka ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake da ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, Annabi Muhammad, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Allah ka ƙara yarda da yardaddun sahabbansa da tsarkakakkun iyalansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Allah ka nisantar da duk wanda ke suka ga mata ko 'ya'ya ko ɗalibai ko aminai ko surukai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga rahama. Wanda ke da niyyar shari'a ko yake da rabon shiriwa, Allah ka shiryar da shi. Manasabar da ta haɗa mu a cikin wannan gari na Yabo, Yabo garin Moyijo, shi ne wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta jihar Sokoto gaba ɗai, wanda wa'azi ne da ya shafi ƙananan hukumomin da suke wannan gefen na Sokoto ta Yamma. Cikin irin ayyukan da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna take yi, ta tada malamanta tun daga Asabar da ta gabata zuwa wannan Asabar, kusan an haɗe ƙananan hukumomin Sokoto guda 23 domin isar da saƙo na addinin Musulunci. Ya Allah, muna addu'a malamai da jagorori, shugabanni na wannan ƙungiya, mabiya da sauran al'umma gaba ɗaya duka, Allah ya samu rayuwarmu albarka. Jama'a, muna cikin wani lokaci mai tsada, shine kwanaki 10 na watan Zulhijja, wanda cikin iyawar Allah yau muna 2 ga wata. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa ba wasu kwanaki na duniya kaf a cikin adadin kwanakin da akwai a shekaru wanda ayyuka na ƙwarai suke soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar wa'annan kwanakin. Sahabban da suke halarce a majalisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka ce: ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah? Ko da jihadi wajen daga addinin Allah shi ma bai kai daraja ayyuka a cikin wa'annan kwanaki ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har jihadi wajen daga addinin Allah, mun san girman jihadi da matsayin jihadi. Ya ce sai mutumin da ya fita daga gidansa, daga garinsu, da dukiyarsa da rayuwarsa, bai dawo da komai ba. Ma'ana dukiyar ta salwanta wajen jihadi, sannan rayuwar ita ma ta salwanta, ta koma zuwa ga mai ita, ya samu shahada. Kenan wayannan kwanaki muke ciki wayanda suke da albarka, suke da daraja, wanda bai kamata a ce mun yi wasa da su ba. Wataƙila ita ce dama ta ƙarshe ta rayuwarmu da za mu iya haɗuwa da wayannan kwanakin. Da aka yi ƙoƙari a jajirce a ga an zama na kirki a cikin wayannan kwanaki da abin da zai biyo a baya, A bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala hakikanin bauta, a taimaki masu rauni daga cikin al'umma, a yi ibadodi wanda suke da alaƙa da ɗan adam zuwa ga mahaliccinsa domin samun dace. Allah ka ba mu dacewa. Addinin musulunci wani addini ne wanda yake da tsari. Lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniyar da ke zamani a wannan lokaci ko al'ummar da suke zamani a wannan lokaci, al'umma ce wadda take cike da duhu, take cike da zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da Imam Muhammad ya fitar a cikin Musnad ya ce Allah ya kalli duka waɗanda suke raye a duniya a daidai wannan lokaci, famaqatahum arbuhum wa ajmuhum. Allah ya ɗebe musu albarka, ya kwashe musu albarka, ya tsine musu, ya la'ance su, larabawansu da ajamawansu, illa baqaya min ahlil kitab, sai ragowa daga cikin ahlul kitab wayanda a cikinsu akwai birbici na sauran abin da wahayin sama ya zo da shi da suke aiki da shi. Da haka lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta bayyanuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniya ce wadda ake zalunci, ake ƙwace, duniya ce wadda a ce ma a taimaki mai rauni, wannan magana ba ta taso ba. Ta kai in ba a san kana da wasu dangi ba ko wasu mutane waɗanda za su kare ka, idan ka shigo garin Makka ana iya maka ta'addanci. Abinda zai sa a ƙyale ka shine a san cewa ana bi ta garinku in za ana wajen kasuwanci, ko kuma wani dalili na sa dukiyar mutanen gari ta bi wannan gari na ko gifin ku. Da haka don wannan dalili ana iya ƙyale ka. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da abu ya kai komo wa Larabawa, shi da kansa yana faɗin cewa ya halarci wani taron hilf da aka yi a gidan Abdullahi ibn Jad'an, wanda tijo daga cikin dattawan magarin Makka, wanda aka zauna aka tattauna domin kwato haƙƙin marasa ƙarfi mai rauni, domin nemo haƙƙin wanda aka tauye ma haƙƙi, wanda ce da za a kira ni irin wannan taro a cikin musulunci da ko yanzu zan iya karɓawa. Ta irin wannan duniya wadda ake ƙwace, ake cin zarafin wanda bai ma dace a ci zarafinsa ba, mata da ƙananan yara, Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya gyara ɗabi'un duniya gaba ɗaya. Lokacin da Allah ya aiko sa, tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fafutuka ƙwarai da gaske wajen ganin mutane sun shiryu a halayensu da ɗabi'unsu, wanda moriyar wannan karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce muke ci a yanzu. Har ta kai mutumin da da bai san kimar mutane ba, yanzu ya san kimar na gaba gare sa. Mutumin da babu ruwa ne da addini ya san darajar addini. Mutumin da baya iya rayuwa sai da giya ya koma yana kyamatar giya. Mutumin da za a rasu a gidansu yana iya gadin matan da a cikin gidansu gaba ɗai, ya dawo ya san abin da adadin abin da Allah ya aza masa na aure da haƙƙin mata a kansa. Mutumin da an marowace wanda baya iya taimaka ma kowa, ya dawo yana iya zakka, ya dawo yana iya sadaka, yana iya taimaka ma bayan Allah mabukata. Rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbansa ita wata rayuwa ce wadda aka samu ɗaliban da ba a taɓa samun irin su ba kaf duniya. Duk wasu ɗalibai da ake tarbiyyanta, ba a tarbiyyanci ɗalibai ba irin ɗaliban da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tarbiyyanta suwa. Shi yasa baka samu wasu nagartattun mutane ba kaf duniya kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Su ne suka zauna da shi, suka yi karatu a wajensa, suka nemi ilimi a wajensa, suka koyi tarbiyya daga gare sa sallallahu alaihi wa sallam, suka ka halayensa da ɗabi'unsa, suka ga duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗabi'ance shi da shi na rayuwa na addini, suka yi koyi da shi har kusan halayensa suka zama halayensu, ɗabi'unsa suka zama ɗabi'unsu.
Ya zama duk abin da za su yi suna auna shi da ma'auni na shari'a, su ga menene Allah yake so, menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abba ya so, su ƙaurace ma wannan abun. Hatta kai wasu daga cikinsu sun yaƙi iyaye da 'yan uwa da dangi da ainihin abokan hulɗa domin tabbatuwar addinin musulunci ya tabbata. Mawazin da ya gabace ni ya ɗauko muna isa makamanciyar wannan ta yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isko wannan al'umma da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, ya ƙarfafe shi, ya ainihin gyara mishi wannan al'umma. Wanda daga cikin ayar da aka jama Alhafiz Firabri, Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana cewa mu yi riko ga gira Allah gaba ɗaya kar mu raba, har ya kai yana faɗawa cewa lokacin da al'umma suke sun kasance akan gaba ta wuta, Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da su daga wannan gaba, ya sanya su cikin ni'imar musulunci wadda ita ce muke moriya a yanzu. Allah ya ƙara tabbatar da dugaduganmu a cikin musulunci. Lokacin da tsanani ya yi tsanani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce sa ya hijira daga garin Makka zuwa Madina. Bayan ya shigo garin Madina a shekara ta biyu bayan hijira, ya yi yaƙin Badar. Yaƙin Badar wani yaƙi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba musulunci nasara, ya ɗaukaki musulunci, wanda tun wannan lokacin musulunci bai taɓa samun wani ƙasƙanci ba wanda za a rena shi kamar yadda ake masa a baya. Wanda a wurin manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya aika ayari bayan ayari tun a shekara ta farko domin a nemo masa runduna Abu Sufyan da take zuwa Sham, wadda runduna ce da take ɗauki da mutum 40 da 'yan kai. Ya aika su Abdullahi ibn Jahashin da wasunsu su binciko masa. Allah ya kaddarta a shekara ta biyu bayan hijira, Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nasara, ya kashe 70 daga cikin arna, ya kama 70 a matsayin fursunonin yaƙi, wanda yana daga cikin tubali na gajiya wadda muke ci a cikin addinin musulunci. Wannan yaƙi shine farko wanda aka raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Yaƙi na kusa-kusa da ƙarshe wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shine umarnin Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Tauba, da Allah subhanahu wata'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار
Na'am.
وليجدوا فيكم غلظة.
Hasbuk. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: ya ku wanda kuka yi imani, yanzu tun da lardin Larabawa ya daidaitu, abin da ya ragu shine wasu daga cikin Larabawa wayanda suke nasabta kansu ko ga Rumawa ko ga Farisawa. Ta yanzu ku je ku fara da'awa da za ta iya kaiwa zuwa ga yaƙi ga waɗanda suke kusa da ku daga cikin kafirai. Lalle su ji tsanani wanda ya dace a ce an jiya daga musulmi zuwa ga arni, zuwa ga kahiri, zuwa ga wanda bai yi imani da risala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. A Sadiqul Masduq, saukar wannan aya ke da wuya sai tadda Jeshul Usra lokacin da za a je yaƙin Tabuka. Malamai daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai fara yaƙi ko zai tafi a wani yaƙi, to ba yaƙin yake ambatawa ba ko ya faɗi inda zai na. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga nan ya bu garin Moyijo zai tafi Keɓe, to yana iya ambata cewa Illila zai na. Daka munafukai da 'yan algungumi masu algumanci da masu kicihi da masu ƙarya da masu ƙulle-ƙulle sai a kama hanya zuwa Illela wajen kai rahoto. Daga nan idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita sai ya isa inda zaina, domin yaƙi ɗan dubara ne. To amma a lokacin da Annabi zaina ta buka, saboda tafiyar tana da tsawo, shi kansa sallallahu alaihi wasallam wajen kwana 40 yayi a wajen yaƙin.
Duk da yake ba a gudanar da yaƙi ba a yaƙin, amma an samu wasu hukunce-hukunce da yawa, wanda yana daga cikin abin da zan ambatawa, ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen abin da ya faru tun a garin Madina kamin fita wajen yaƙin. Lokacin da za a fita wannan yaƙin, saboda tsananin rana da ake ciki, saboda yanayi da ake ciki na fari, yanayi da ake ciki na buƙatuwa na yadda mutum zai samun ɗan abu mai sanyi ya sa ga maƙogoronsa, ta kai duk wata inuwa mai ɗan sanyi to ba son barinta ake yi ba. Ka'ab ibn Malik ya ba mu labari a dogon hadisinsa wanda yake gwadin cewa rauninsu ko jinkirinsu ga bin Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa yaƙin Tabuka. To a nan sai Annabi ya karantar da wani darasi mai girma ƙwarai da gaske. Ya ce jama'a, za mu je yaƙi, kuma kun san tafiya ce mai nisa, za mu je Tabuka, da haka akwai buƙatar guzuri, akwai buƙatar abin hawa, akwai buƙatar abinci, akwai buƙatar abin da za a tallafa ma mayaƙa da za su tafi yaƙi domin kada gidajensu su tagayyara a lokacin da suka tafi yaƙi. Sahabbai sun ansa wannan umarni ƙwarai da gaske, domin ɗalibai ne na ƙwarai wayanda suka fahimci karatu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji wani mai ɗamsul basirati ya zo yana cewa sahabbai ba su gane ba, da ka kalle shi ka kihe shi mari, kana kallo na kihe shi mari a farkon lamari, domin shi kai ne bai gano muhimmancin kai ne ba in ya ce sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba su gane ba. Sahabbai wayanda ya fi ƙiyayya da su su ne ƙabilar Banu Umayya. Da ba dan Banu Umayya ba, da lardin gana mu sai abin da Allah ya gani, sai abin da Allah ya hukunta. Duk wani wanda ya duka ya yi ma Allah sujuda a Afirka yana cin albarkacin Banu Umayya. Duk wani wanda ya yi ma Annabi salati ko ya wani abu na ibada yana cin albarkacin Banu Umayya, kuma sai Banu Umayya sun samu ladar ibadarsa. Lokacin Sayyidina Muawiya, kawun muminai, dan uwan Ummu Habiba, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin Annabi Abu Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan ya tadda runduna wadda ta shigo lardin Afirka domin ta yaƙi, wanda da wannan yaƙin ne aka shigo da musulunci a wannan yankin. Da haka ba wai ma magana Abubakar da Umar da Usmanu da Ali ba da sauran sahabbai, Muawiya da ke ƙasa gare su, domin akwai ka'ida ƙur'aniya, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Ci gaba.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Na'am.
وكلا وعد الله الحسنى.
Gaskiya ne ya kawai. Allah ta'ala ya ce ba su daidai wayanda suka ciyar, suka yi addini tun kamin a yi fathu Makka, suka yi yaƙi, suka ɗaga addinin musulunci, addini ya kai inda ya kai. Yanzu idan ka zo matashi a iri na misali da makamanta na, ka ce za ka rena dattawa bayan Allah waɗanda aka kora daga gidajensu saboda da'awar izala, aka hana musu mata saboda da'awar izala, aka ƙi kowace mu'amala da su a garuruwa saboda izala, saboda da'awar izala, kai saboda kayi karatu yanzu kace su ba kowa ba ne, ba su da kima, ba su da daraja, ba su da mutunci, ai ba su iya ba, kai ka iya. To daidai haki da rafidin can da ya ce sahabbai ba su iya ba ko ba su gane ba ko ba na ƙware suke ba. Duk abin da yasa sahabbai ba su gane ba, shi yasa shi ma bai gane abin da ya kai ba. Duk abin da yasa matashin yanzu ya ce dattawan da suka gabace shi a da'awa ba su iya komi ba, to shi ma bai iya komi ba. Abin da suka assasa shine kake a bisa kai. Da ba dan sun riƙe ƙwan ba, da ba dan sun riƙe garwashin ba, da kai ba haka inda haka ba yanzu. Wani wuri da suka ratsa suka tafi suka yi da'awa, kai yanzu idan aka ce taka mu tafi can, cewa za ka yi wallahi na gaji. Da aka ya ku matasa, a daidai wannan gaba mu riƙe girmama dattawan da suka gabace mu.
Mu riƙa gaba girmama da darajanta duk wanda ya gabace mu a cikin wannan da'awa. Wallahi sun yi ƙoƙari, da ba dan da'awarsu ba, da ba dan ƙoƙarin su ba, da ba a kai inda aka kai ba. Allah ka gafarta wa Malam Tukur Yabo, ɗaya da cikin dattawa kenan da muka yi, wanda mun yi rashin Malam Tukur ƙwarai da gaske, Allah ya gafarta masa. Da haka Muawiya ibn Abi Sufyan sai izo tawaga suka zo nan suka isar da addinin musulunci. To daga cikin 'ya'yan wannan gida na Banu Umayya akwai Usman ibn Affan, halifa na huɗu daga cikin halifofin musulunci. Usman ibn Affan yana zaune sai ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za muna Tabuka, shi kuma ya san inda Tabuka saboda ɗan kasuwa ne. Ya ce akwai magana. Ya shiga da gudu ya ɗauko raƙumi guda 100. Raƙumi guda 100 a daidai tsayuwar da nake yanzu kuɗin su naira miliyan 418 da yan kai. Kadiba shine abin da addiyar mutum. Ya ɗauko guda 100 da lizamin su da duk abin da suke buƙata na mahayinsu ya kawo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya jinjina ya ce madalla Usman, kayi ƙoƙari. Usman yana tunanin an ƙare, sai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har yanzu man zallazi yuqridu Allah qardan
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Ashe Allah ba mado.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah ta'ala ya ce ina wanda zai ba Allah rance, ina wanda Allah zai ba Allah rance, shi kuma Allah in ya tashi sai ya linka mishi linki ba linki. Kai ka ba Allah ɗaya, in ya tashi sai ya baka 10 zuwa 700 zuwa linki ba linki wanda baka san iyakarsa ba. Sai ya ce shi ne fa yake karɓewa ya riƙe. Kana ta Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, shi kuma Allah ya san cewa kuɗin nan ba amfani gare su gare ka ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ibadi man la yuslihu illa al-faqr walau agnaytuhu la afsaduhu zalika, wa inna min ibadihi man la yuslihu illa al-gina walau afqartuhu la afsaduhu zalika. Yana yiwa kana cikin wanda an ka ba kuɗi matsala za a samu. Sannan Allah yana saki, akwai wanda idan Allah ya ba su za su karɓa su yi aiki da shi. Yanzu muna da mutanen da duk lokacin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tace tana biɗar taimako, ba su jin nauyi wajen ba da wannan taimakon, saboda sun ba suwa sun jarraba sun ga ana aiki da abin. Ba su ba suwa ba sun kaga an ɓoye, ba su ba suwa ba sun kaga an riƙe, ba su ba suwa ba su kaga an yi aiki da shi. Wannan ƙungiya tana da faɗi ƙwarai da gaske, tana da ayyuka ƙwarai da gaske. Na daga cikin ayyukan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, banda abin da kuka sani na wa'azi, banda abin da kuka sani na taimakon marayu wanda wannan kowa ya san shi, banda abin da kuka sani na taimakawa marasa kafa da marasa hannuwa, banda abin da kuka sani na taimaka ma zawarawa da marasa ƙarfi lokaci bayan lokaci, banda abin da kuka sani na shiga cikin lunguna da saƙo da taimaka ma marasa lafiya a asibitoci da wasu abubuwa makamancin haka nan, da ayyukan da ya agaji suke wajen taimaka ma alhazai a wajen aikin haji. To wannan ƙungiya akwai ayyuka da dama waɗanda suke tasowa wanda ƙungiya ana ganin ta kamar wata gwamnati. Yadda ka san wasu suke zuwa wajen gwamnati su kai bukatu, haka ake zuwa ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ana kawo bukatu. Wasu ƙungiya ta yi rifarin ɗinsu zuwa inda ya dace, wasu iya abin da take wannan ƙungiya ba ƙungiya ce mai kuɗi ba, ƙungiya ce ta addini ta da'awa, amma sai ta yi iya ƙoƙarinta, iya abin da 'ya'yanta da wayanda suke tallafa ma wannan da'awa ta ƙungiya suke basuwa, sai a samu abin da aka yi. Da wannan shugabanni na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna suka ɗauki tunanin mai kyau na neman fatan layya a daidai wannan lokaci da muke ciki, lokacin da kamar yadda na fara gabatar suwa muna cikin kwanaki 10 na watan Zulhijja. Yanzu abin da ya rage a yi layya kwana 8. Ƙungiya take neman sadakar fatan layyarka ya kai mai layya domin ayyukan addinin musulunci. Asali idan ni layya ni zai yi da fata, kada ka sayar rago naira 300,000 ko 400 ko 500, menene fatar da za a sai suwa naira 300 za ta yi maka? Wataƙila ka ce za ka shirya ka yi agalami, Yanzu duk agallumman da kai aka rama kallawa yanzu ba su ishe ka zama ba. Naji wani ka saba ba ka taimaka mishi. Idan alaruman nan mai kuɗi ya yi layya, ya ɗauki fata sai ya bani, yini guda na cinye kuɗin wannan fatar, wataƙila naira 300, wataƙila naira 200, wataƙila naira 500 ko naira 1000. Amma idan ya ɗauko ya ba ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, aka haɗa fatu na bayan Allah daban-daban, na mutane daban-daban, aka je aka yi aikin alhairi, sai ya zama wannan fatar tasa tana gudana ila an yari sallaha al'arda wa man alaiha, har lokacin da za a barin amfanuwa da wannan abun da aka yi na aikin alhairi, to yana samun ladar wannan fata da aka ainihin yayi sadaka da ita. Akwai wani sako mai muhimmanci daga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Alhaji Awal Suleiman Romo. Duk wani wanda ake ba fata, kai ce ya Awal Romo ya ce ka a bashi fata zuwa ga Sheikh Abdullahi Balalau. A idan ka saba bashi fata, to abinda ƙungiya take roƙonka, dama fata yana sai ta 300, 500, ƙungiya tana kira gare ka a matsayinka na mai kishin addini ka bashi sadakar naira 1000. Ita kuma fata ya za a yi ka ƙara mai? A'a, faɗa mai yanzu fata zan aje ta a yi mini tanadi domin makwanci na a cikin kabari da kuma inda zan isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, tun nan za a tanadi. Ima kanka tanadi kamin ka bar duniya. I ƙoƙari ka ga abin da ka gina. In har Allah ya taimake ka da matan da zaka bari duniya da 'ya'ya, za su iya yi maka wani abu da baya, sai ka ƙara gare shi ya zama bonus. Amma in ka ƙima kanka, kai yi sa'a da ɗiyan da za su ce wato shi ba sadda yana nan bisa bai maka ne ba, kaga sai ka taɓi. Da haka a takaicin takaitawa, babu lokaci mai tsawo, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana kira ga duk wanda yayi layya, Allah ya kore masa, kuma karka ji tsoro ka ce ana cikin tsanani. Dogara ga Allah, zai hore maka abin layya. Aje yaƙinin ka cewa Allah zai baka. Kai, kakka kai kukanka wajen kowa, kakka roƙi kowa, kakka neme ta ga kowa. Dogara ga Allah, Allah da ya bashi zai baka. Kakka ji tsoro, kakka ce ai ko na ta na samu ɓoyewa zan yi, gudun yayi tsada. Kai ilayyar, nemi yadda Allah, sai Allah ya ƙara buɗe maka cikin falalarsa. A yi ƙoƙari a ilayya, kar a yi talauci, ka ce ana cikin talauci har mai Allahu akbar in can gauro kai maka ilayya. In ka ilayya fatar ka a garin Yabo, ga shugabannin ƙungiya na Yabo, ka tara ka kai masallaci, ka kai hirkata ƙungiya, ka ce wannan fata na kawo ta sadaka saboda Allah. A tara a haɗa da ta Yabo da ta Shagari da ta Bodinga da ta Tambuwal da ta Keɓe, na'am, wannan yankin a haɗa su dangi shuri da Tureta, a haɗa su gaba ɗaya a kai hidikwatar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto. A tattara a ta yi aikin alhairi wanda zai amfani ka, ya amfani zuriyarka, sannan kai kan ka ji daɗi na aikin alheri. Me yasa? Duk lokacin da ka ba da dukiyarka aka yi aikin alhairi, wallahi zaka ji sanyi a zuciyarka. Fatar da zaka ba suwa, wataƙila kuɗin ta hima ka sai da abinka ka saba ma Allah. Wallahi a lemu na kwalba zaka shanye kuɗin, ko ya turba su sai wani sai ya ce in sai itace in ƙara, wallahi ba su suyan nama kuɗin wata kai kalla ko suna yi ba su yi. Don haka ka ba da taimakon fatar ka ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna domin amfanuwa, domin ci gaba. Wani sai ya ce kullun neman taimako, kullun a ce a bada fata, kullun a ce sai mu ce maka haka Allah ya gida ma ya tsara addinin, haka ya aza addinin don ya jarabta ka, ya baka dukiya, ya gani zaka yi aiki don ya baka sakamako ko ba za ka yi aiki ba. Da Allah ya ga dama tun a farko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai a jera mai kuɗi da dukiya fiye da yadda aka jera ta a Makka. Sadda Annabi yana Kaba da masallaci ne babu AC. Shugaban malamai, akwai AC masallacin ko babu? Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da'awa ba a san zinari a garin Makka ba. Yanzu ban ce ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallama har sama da yazo ma zagal basaru.
ما زاغ البصر وما طغى.
Kaji mai gidan baba kauye bane. Wallahi natsuwa yayi a fadar Allah subhanahu wataala. Da haka ban cewa in ya dawo Makka sai yayi mamaki. Amma dai Makka, kai ka san Ali Saud da suke mulkin Makka yanzu, ba dan misalin ma bai yiwa.
Na so in ce ba dan sun kai annabi ba za a ba su abin da aka ba annabi ba, ko ba haka ba? Amma da yake Allah yana nufin a tsara rayuwar ta yadda mutane za su samu kusanci wajen Allah, su samu kusanci ga Allah, sai Allah ya sa ya yi haka. Da haka karka ji rowa, kashe dan shayadinul insu wal jinni suna nan wa'inda za su ce maka ai kakka basuwa, ai kai kaza, to kai ƙoƙari haka da kai game da su. Bayani na ƙarshe, duk wani da barunje zai yi ma aiki, da barunje ya saba sai ta watakka ya jiwa cikin jika ya ce 200 wagga sai ya jiwa. To kuma ka ce mai da ya yanke fatan nan zaka ba ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shi da kuma tsohon ɗan sheri na. Da ka iyaka ce da ya taho wajen hidatta sai ya soke ta, ya mata aibu kenan ko? Ka sa sharaɗi, in ji Alhaji Awal Suleiman Romo, idan barunje ya soke maka fata shikenan bai da jinga, ya yi sama wata kalahiya lau, saboda kai ya rage maka ladarka a wajen Allah subhanahu wataala. Ana fahimta wannan? Don Allah ai haƙuri, babu lokaci, mai tsayawa ya tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.